Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na Birgimar Hankaka. Shirin Birgimar Hankaka shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta wannan tagwayen tashoshi guda biyu, wato Progress Radio da kuma Progress Television International, take ɗaukar nauyin kamu, kuma shirin ne saba nazari, fashin baki, tattaunawa akan wasu muhimman al'amura wanda suka shafi rayuwar al'umma, kama daga nan Najeriya da sauran ƙasashen duniya, kuma kan fayyace gaskiya kuma ɗacinta ba tare da tsoro ko shakka wani ba, ha kuma ba tare da cin zarafin wani ko aibata wani ba. Wannan shine makasudin wannan shiri na Birgimar Hankaka. A yau cikin zauren ina tare da ƙwararren malami kuma a sashen koyar da ilimin kimiyyar siyasa na jami'a mallakar gwamnatin jihar Gombe, Dr. Abdulkadir Sale. Dr., barka da shigowa cikin wannan zauren.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum.
Ni kuma sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan jagoranci wannan shirin. To dakta, kusan abubuwa guda biyu nake son mu tattauna a cikin wannan zauren, amma bara mu fara tattauna akan abin da shafi siyasar ƙasa. Shekara ta 2023 dai ga mai yau rai kamar yau cin Allah ya nuna mana ɗan lokaci ne kaɗan, kusan ana sa ran cewa cikin watan Fabrairu, watan biyu na shekara mai zuwa, za a fara 'yan Najeriya su fara fita rumfunan zaɓe domin zaɓar sabbin shugabannin da za su sake jagorantar ƙasar nan a tsawon shekaru 4 masu zuwa, idan Allah ya sa muna da ararre. A yanzu ana ganin cewa ƙananan jam'iyyu fa sun fara yunƙurowa, wanda sun fara su ƙoƙarin su sun gwada ƙwanji da wayannan manyan jam'iyyun. A wasu wuraren ma har sun fara yi wa jam'iyyar babbar jam'iyya mai mulki kafar kafar, sun fara bata kafa, ma'ana suna ƙwace wasu daga cikin jigajigan ita wannan jam'iyyar. Shin a matsayin ku na masana kimiyyar siyasa, shin kuna kallon ƙananan jam'iyyun Allah karan, kuna tsammanin karan nasu ya kai tsaikon da za su iya goga, ko dai kuna ganin cewa dai kawai suna kiran ruwa ne, amma dai ba su kai ƙwarin nasu iya goga da wayannan manyan jam'iyyun ba?
Kwarai ko ya kai, saboda na farko idan za ka duba tsawon shekarun da muka kai a demokuraɗiyya muna yin sa, kusan daga 1999 zuwa yanzu, kusan shekara 20, ya kai a ce an fara samun ƙananan jam'iyyu suna tasiri ainihin a siyasa. Na biyu, rikita-rikita da yake manyan jam'iyyu da son rai da kuma rashin demokuraɗiyya na cikin gida da kuma siyasa na ubangida da kuma tsada na kai takara a wannan jam'iyyu ya tilasta waɗansu 'yan siyasa barin waɗannan manyan jam'iyyu su canza sheƙa zuwa ƙananan jam'iyyu. Saboda haka sai ƙananan jam'iyyu suna ta rayuwa. Kamar yadda nake gaya maka, rikita-rikita na cikin gida da kuma demokuraɗiyyar cikin gida ba a yin sa, da an ɗan kara ɗan takara, abin da zai fara tunani shine bari ya je ƙaramar jam'iyya ɗauko saboda ya yi takararsa a wurin. Idan aka yi sa'a kan cewa wannan ɗan siyasa yana da karsashi da mutunci da daraja, mutane suna son, sai ga sun biyo ƙaramar jam'iyya, sai ga kuma ta yi tasiri. Saboda haka ina ga wannan ci gaba ne, kuma zai kawo demokuraɗiyyar seti, kuma zai zama izina da wa'azi ga manyan jam'iyyu kan cewa su shiga hankalinsu, ba za su riƙa abin da suka ga dama ba, ko mutane muna ta yin haƙuri da su ba. Idan za ka duba, yana daga cikin babban matsalar da muka samu a zaɓen 2019, cewa da aka yi wata guguwa, wannan guguwan ta ɗebi mutanen da ma bai kamata suna Abuja suna mulki ba, amma duka ta ɗebe su. Amma yanzu da yake ba wannan guguwa, ido ya riga ya buɗe, to ina gani lalle ne ba mamaki a yi mamakin abin da ƙananan jam'iyyu za su yi a 2023. Kuma wannan tasirin nasu zai bayu ga kan cewa sabbin 'yan siyasa su shiga cikin siyasa, su shiga cikin mulki. Sannan kuma zai bayu ga kan cewa matasa ma za su iya samun rabonsu, domin suna da daman kan cewa su je wannan ƙananan jam'iyyu kuma a bi a zaɓa. Shi mutum shine jam'iyya, ba jam'iyya ita ce mutum ba. Idan jam'iyya ta tsaye da mutumin kirki, to zai iya kawo nasara wa jam'iyya. Idan kuma ta tsaye da akasin haka, to jam'iyya ta gama nata lokacin da ta yi primaries. Abin da zai faru a gaba, to mutane ne za su yanke kansu hukunci. Ko ba dole ne ka tilasta mutane da suke lunguna na ƙananan hukumomin Najeriya da jihohi da karkara ka ce sai sun yi jam'iyyar ka ba. Dole za su duba kan cewa menene mafita, ina ɗan takara mai kyau yake. Saboda haka muna ganin kan cewa wannan tabbas zai taimaka wajen kan cewa ƙananan jam'iyyu su yi tasiri kuma su fidda mutane nagari wanda za su nausa demokuraɗiyyar Najeriya zuwa ga wata zango Wanda zai zama na kan cewa alheri ne ga ƙasar.
To Dakta, idan kai la'akari da wasu abu da suke faruwa, misali kamar wannan gabar da ka kawo ta ƙarshe cewa yanzu kusan babu wani wanda za a iya cewa jigo wanda za a iya jingina da shi a irin abin da aka yi a shekarun baya, wanda za a iya cewa a zaɓi jam'iyya tun daga sama har ƙasa, Wanda za ka samu akwai lokacin da shekara za a ce kamar misali ƙaramar ko jiha tana da ƙaramar kuma 40 da wani abu, tana da 'yan majalisun tarayya kusan guda 22, a ce jam'iyya ɗaya ta kwashe, a ce Kansulo wancan 'yan sanatoci ta kwashe, wata jihar ma tana da 'yan majalisun tarayya ƙwaya shida, a ce shi ma duk ta kwashe, sanatoci guda uku duk ta kwashe gabaki ɗaya, ta kawo komai ta kwashe.
Ƙasa, eh. Ta kwashe gaba ɗaya.
Kana ganin a wannan za a samu wake da shinkafa?
Kwarai kuwa, ai fiye ma da kowane lokaci, saboda kamar da ka faɗa, ba guguwa. In da mutum ya makale ne kan cewa guguwa zai ɗauke shi ya kashe Abuja, yanzu ba wannan guguwa. Saboda haka kenan za a yi zaɓe ne ala basira, kowa idonsa a buɗe zai yi zaɓe. Abu na biyu kuma shine wato wahalhalu da talakawa suka sha da kuma tsammani, burace-burace da suka yi tsammani za su samu ba su samu ba. Wannan ma sake buɗe musu ido kan cewa ba zai yiwu kan cewa mu yi jam'iyya sak gaba ɗaya ba. Dole za mu duba wane ne a nan, wane ne a can, wane ne a wancan jam'iyya wanda zai iya kawo mana alheri. To wannan duka zai zama da kan cewa za a samu majalisa ta tarayya wanda take haɗaka gaba ɗaya, za a samu sanatoci haɗaka, kowace jam'iyya za ta samu, wanda kuma wannan zai taimaka wa demokaradiyya saboda cewa ra'ayi mabambanta za su fito. To wannan kuma zai ba da daman kan cewa a samu daidaito wanda muke cewa checks and balance, wato daidaito na ra'ayin yadda ya kamata a yi mulkin ƙasar nan. A wannan na gani zai zama tasiri ainun, kuma ya dama ce ga sabbin 'yan siyasa su bi waɗannan ƙananan jam'iyyu su yi takara a kayi, kuma su tallata alamar jam'iyyarsu wa talakawa. Kuma wannan za su iya cikin ƙanƙanin lokaci, saboda tsawon lokacin da aka yi shekara 20 ana demokaradiyya ko sama da haka. Misali, ɗan takara yana kan masara, za a ce to ana ka cewa wane shine fa mai alamar masara, jam'iyya mai alamar masara shine na wane. Kaga talakawa su riga sun sani, don zaɓe ka za su dangwala jam'iyya mai masara.
To Dakta, bara mu tsallaka wata gabar. Kamar da na ce za mu tattauna abin ne gaba ƙwaya biyu. Mun tattauna siyasar Najeriya, bara mu kalli siyasa abin da ya shafi ta duniya, musamman yankin Gabas ta Tsakiya. Kusan a makon da ya kare ɗinan ne mamayar da kafa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta cika shekaru kusan 74 da kafawa, wanda aka kafa ta a shekara ta 1948, wanda hakan shine ya haifar da duk rikita-rikitar da ake ta fama da ita a wannan yanki na Palestine. Shin a matsayinku na masana, wace irin siyasa kuke kalla ta jawo ma aka kafa ita wannan ƙasar tun farko?
Farko, lokacin da aka kafa ƙasar Isra'ila a lokaci na mulkin mallaka, lokacin da Turawan Birtaniya suke mulkin mallaka wa manya-manyan ƙasashe da dama na duniya, a ciki har da Najeriya, a lokacin muna ƙarƙashin mulkin mallaka. To amma ita ƙasar Falasɗinu da aka kafa, wanda da taimakon Birtaniya aka kafa ta, akwai manufofi da dama. Akwai manufofi na siyasa, akwai kuma manufofi na addini. Idan muka ɗauki manufa na addini, akwai burace-burace da su Yahudawan duniya suke da shi na kan cewa inda suka zannan nan a yanzu, ƙasar Falasɗinu, ita ce ƙasar da aka yi musu alkawari za su zanna. Saboda haka duk inda ba Yahuda yake yana ƙoƙari kan cewa sai ya dawo wannan ƙasa ya zo ya zanna, kamar wato cikamaki ne na addini da yake gani. Wannan ya saka kan cewa suka yi ta ƙaura da ƙasashe da dama na duniya, suka yi ta dawowa ƙasar Falasɗinu suna zama, kuma suka zo suka yi yawa, suka yi mamayen da har aka taimaka musu suka kafa ƙasa. Abu na biyu kuma shine akwai siyasa ta duniya. Gabar ta Tsakiya, wato kaman Gabar ta Tsakiya kamar da ake faɗa, wato kaman center ce ta duniya. Duk inda ka je sai ka kan cewa kamar nan ne tsakiya ɗin. To kuma manyan ƙasashen nan ba su so su zama na kan cewa sun rasa wannan siyasa da take wannan yanki ta Gabas ta Tsakiya. Saboda haka dole suka yi ƙoƙarin kan cewa su kawo kutse Na ƙasar da zai zama na kan cewa suna amfani da ita wurin ci gaba da kula da tattalin arzikin waɗannan wurare, suna amfana da shi, da kuma juya akala na siyasan waɗannan wurare na ƙasashe na Larabawa da kuma ƙasashen Musulmi da suka wannan wuri. To waɗannan suna cikin kaɗan daga cikin dalilai da ya zama na kan cewa aka kafa ƙasar Isra'ila, kuma aka ci gaba da taimaka mata har yanzu. In za ka duba, wannan manyan ƙasashe suke taimaka mata da makamai da diplomasiya da dukkan abin da take buƙata don ta rayu, saboda su ci gaba da wato leƙen asiri na irin waɗannan ƙasashe na siyasarsu da kuma canja shugabancinsu a lokaci zuwa lokaci. Domin daga kafa ta zuwa yanzu, ita wannan ƙasa ta ba da gudunmawa wurin canja gwamnatoci da dama a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. To waɗannan yana daga cikin ƙasan kaɗan daga cikin dalilai da aka kafa ƙasar Isra'ila kuma take rayuwa.
To dakta, idan muka yi la'akari lokacin da aka kafa tan, an ga turjiya daga su ƙasashen Laraba, wanda har aka yi yaƙi na ƙarshe, ina jin a cikin 1966 ne ko da bakwai, wanda aka yaƙi, ina jin na kwanaki 'yan kaɗan ne, wanda ƙasar Isra'ila ta sake mamaya a lokacin, ta mamaye birnin Kudus, ta mamaye Golan Heights na ƙasar Syria, ta mamaye Sinai na ƙasar Masar, wanda dai daga baya, bayan lokacin Anwar Sadat, lokacin Jimmy Carter na ƙasar Amurka, aka yi sulhu inda aka dawo da Masar Sinai. Amma Golan Heights har yanzu yana hannunta na Syria, wani wuri ne mai matuƙar muhimmanci ga su. Shin menene ya jawo a lokacin ka kalli shugabanni na baya na ƙasashen Laraba, misali ka ɗauki a Masar irin lokacin su Gamal Abdul Nasir, idan ka ɗauki a Syria lokacin shi Assad, a iri-iren wannan manyan shugabanni, lokacin shi Sarki Hussein na Jordan da lokacin shi Sarki Khalid na Saudiya, an ga irin tasiri da suka yi na yunkurin ganin cewa duk yadda za su yi sai sun fatattaki Isra'ila daga wannan yankin, amma hakan su bai cimma ruwa ba. Amma yanzu ka kalli waɗanda suka gaje sun a yanzu, kusan ƙawance ma suke ƙoƙarin kullawa da su. Kusan ana ƙoƙarin ganin cewa Falasɗinawa ma yanzu ana son a mai da su saniyar ware ma, kusan za a ɗauke su ma matsalolinsu ba su dami su Larabawan ba. Menene ya jawo suka yi Larabawan suka watsi da yan uwansu Larabawan, kuma kusan kullum mutane duk mai kallon manyan tashoshin duniya zai ga irin cin zarafi da cin kashi da ƙasar Isra'ila take wa su Falasɗin?
Kamar yadda ka faɗa, a wannan yaƙi da aka yi na Laraba da Isra'ila, nan ne aka samu mamaya, kamar yadda ka faɗa, mai girma, wanda aka ta mamaye waɗannan yanki kuma ta ci gaba da mamaya har yanzu. A da ƙasashen Larabawan suna wannan yunkuri kamar da na kan cewa sai sun 'yanto 'yan uwansu Falasɗinawa daga wannan mamaya da aka musu da kuma mulkin mallaka da ake musu na Isra'ila. Amma a yanzu akala ta canja. Tun lokacin da aka ce an samu rugujewan Tarayyar Soviet, sannan aka samu canjin akala na alaƙa na ƙasashe wanda muke cewa unipolarism kenan, ƙarfi ɗaya na Amerika da ƙawayenta, da kuma bunƙasar jari hujja da kuma demokaradiyya irin na yamma. Wannan ya zama barazana wa ƙasashen Larabawa da wanda suke mulki. Na farko, Amurka ta amfani da wannan dama wajen tursasa kan cewa sai sun yi demokaradiyya. In ko ba su yi demokaradiyya ba, to dole ya zama da kan cewa sun mai da alaƙa kyakkyawa da ƙasar Isra'ila. To wannan irin tursasawa da ta yi ta musu da barazana da ta yi ta musu da cire ma waɗansu daga cikin shugabanni da yaƙansu ya saka tsoro a cikin zukatan shugabannin Larabawa na kan cewa abin da kawai kamata su yi shine su mai da alaƙa da ƙasar Isra'ila. Abu na biyu kuma shine an samu 'yan kishin addini da suka yi ta ɗaukan makamai akan waɗannan gwamnatoci, wanda da yawa za ka gani ita Isra'ila suke koma wajen ta ba su makamai da kuma ta ba su rahoto na Leƙen asiri da kuma horar da jami'ai da za su iya murƙushe irin waɗannan bori da suke samu na 'yan kishin addini.
leƙen asiri.
To wannan ma ya matso da ƙasashen Larabawa shugabanninsu kusa da Isra'ila, wanda takan ba su technology na kan cewa tatsan bayanai na irin waɗannan ƙungiyoyi da mai suke ciki. Duka waɗannan ya taimaka kan cewa sun mai da alaƙa da ƙasar Isra'ila kuma sun wurgar da 'yan uwansu Falasɗina da kuma irin gwagwarmaya da suke ciki. Abu na uku kuma shine siyasar cikin gida da aka yi na kan cewa su kansu Falasɗiyan suka rabu, aka yi ƙoƙari aka raba su, domin bayan da za a ci mutane sai an raba su, shi suke cewa divide and rule.
Suka shiga cikin Falasɗinu suka raba su. Akwai Hamas daban, akwai PLO na Yasser Arafat da wanda
Ita ta haɗa ko kai ta ba magana addini a cikin.
Yawwa, to duka waɗannan ƙungiyoyi da aka shiga aka raba su kansu Falasɗina, sai zama na kan cewa ƙarfin su ya ragu na tinkaran Isra'ila da murya guda ɗaya su ce ga abin da suke so. Kuma sai Isra'ila tana amfani da waɗannan damammaki na kan cewa ta yi amfani da wannan a yanzu ko kuma ta yi amfani da wancan a wani lokaci da take buƙata. To kaga rashin haɗin kai na cikin gida na Falasɗinawa da kuma yin magana da murya guda ɗaya ya taimaka wurin kassara su da mai da su kan cewa ma abin da suke bayi da wani tasiri. Sai kuma siyasar duniya da kuma su kansu media, kafafen yaɗa labarai. Akwai propaganda da suka yi ta yi na kan cewa wannan al'amari fa rigima ne tsakanin Isra'ila da 'yan Falasɗinawa kawai, ba wani abu ne na addini ko wani abu ne na kan cewa na cin zarafi ko na mulkin mallaka ba, a'a, kawai tsakanin Falasɗinu ne da Isra'ila ake wannan abu.
To amma mai sa data Kusan an yi ta faman zama tun a baya, idan ko a baya baya daidai za a iya sa da lokacin dan wayanmu, an yi ta zama, an yi taro a Madrid na Spain, an yi taro a Oslo na Norway, an yi taro a ina ne, ganin yaya za a yi Da Camp David, wanda kusan za mu iya cewa shi Camp David, taro da wannan da aka yi a Camp David shine ya jawo Masar suka shirya da ita ƙasar Isra'ila har ita ta mata da tsibirin Sinai ko wajen mashigar Sinai, wanda ana ganin dalilin da ya sa ma kenan shi wani jami'in soja ya harbe shi tsohon shugaban Masar, shi Anwar Sadat, a lokacin da yake fareti, saboda wannan takaicin ya mai da hulɗa tsakaninsu da Isra'ila.
Camp David da aka yi.
To amma kusan a wannan lokacin, tun lokacin shi Arafat na da rai, an ga irin zirga-zirga da waye da sauransu da irin wannan tarukan, amma har yanzu an ƙi yadda, Amurka ta ƙi yadda a ce yau a samar da ƙasar Falasɗin. Domin me? Kusan batun da masa ake, ya kamata a ce a samar da ƙasashe guda biyu masu cin gashin kansu wanda suke da iyaka ɗaya, ma'ana Isra'ila daban, Falasɗin daban. Amma ƙasashen Turai, ƙasashen Amurka sun ƙi yadda a samar da ƙasar Falasɗinawa. To me yasa suka ƙi yadda ne?
Akwai dalilai da dama. Idan za ka duba ƙasar Isra'ila, mamayen da ta yi a yanzu, da wuya a ce ta yadda ta janye wannan mamaya har a samu wannan ƙasashe guda biyu da kake tunani. Yanzu kwata-kwata inda ya so wa Falasɗinu an baya da yawa, zirin Gaza ne da ɗan West Bank haka, Da Ramallah, wani waje ne wanda yake ɗan kaɗan.
Ne da Ramallah.
Kuma Yahudawan duniya sun ci gaba da hanyar suna ƙaura, kuma suna da buƙatan a ci gaba da gina gidaje da ya musu bunƙasa gida. Saboda haka kaga matsala na kan cewa a daina mamaye yankin Falasɗina domin gina gidaje.
Tunda yanzu ma kusan za a iya cewa ita Isra'ila ta ma ɗauko headquarter ga Tel Aviv ta dawo da shi birnin Kudus.
Zai yiwu ba. Ta dawo da shi Ta da Kudus. To kaga duka yana cikin kuma sharaɗi na kan cewa a zanna lafiya. Su suna cewa in za a yi ƙasashe guda biyu nan, na farko sai an koma map na kafin yaƙin da aka yi na 1967 Tsakanin Falasɗinu da abun nan.
67.
Wannan map ɗin kuma yana da yawa wanda ba zai komo ba.
Tunda gaba ɗaya gabashin birnin Kudus, ganin birnin Kudus ya dawo.
Su Golan Heights da duk su dawo a sake dawo da su, Ya dawo, ba zai yiwu ba. Su abin da suke cewa kenan. Na biyu kuma shine headquarters su dole ya zama birnin Kudus. Su ma kuma Isra'il sun ce su ma birnin Kudus ne. To kaga abu ne wanda yake ba zai yiwu ba, saboda manya-manyan masu kuɗi na Amerika da manya-manyan 'yan siyasa da kuma manya-manyan masu ilimi na ƙasar Amerika ainihin Yahudawa ne ainihin su, asalinsu. To kaga kenan ashe a Amerika kamar haƙƙi ne a kanta take ganin kan cewa ta ci gaba da taimakawa da tallafawa Isra'ila a kowane yanayi. Shi yasa duk lokacin da ka kai kes ɗin gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, za ka samu Amerika za ta hau kujerar naƙi a kai. Saboda haka bayan da za a yanke hukunci, ga ƙasashen Laraba ba su da haɗin kai da za su iya haɗin kai a wajen murya guda ɗaya su ce kan cewa ga abin da muke so, lalle ne sai a wannan abu. Abu na biyu kuma shine goyon baya da suke samu daga ƙasashen Afirka. Tausayi da muke gani kan cewa suna ƙarƙashin mulkin mallaka da gallazawa da ake musu, yanzu babu shi. Saboda dalili shine wannan tausayin gaba ɗaya riga ya fita saboda saboda tsawon lokaci da aka yi ana wannan al'amari, saboda kuma ƙasashen Larabawa da suka kwaye musu zani a kasuwa.
Isra'ila ta mamaye
Sai aka kan cewa ƙasashen Afirka suka, to tunda ma yan uwanku Laraba sun kwaye muku zani a kasuwa, mu kuma ƙasashen Afirka, me yasa ma za mu ci gaba da mara muku baya? Kuma da ƙoƙari da aka yi na mai da kan cewa alakan fa alaka ce kawai ta waɗansu ƙabilu guda biyu, sai mutane da yawa suka fara ganin cewa tunda ba ƙabilan mu ba ne, me yasa ma za mu ci gaba da tausaya musu ko ganin kan cewa su ɗin ne ya kamata a ba su 'yancin kai? Duka waɗannan ya taru ya zama na kan cewa Falasɗina suna nan suna shan wahala, suna shan azaba, kuma ba wanda zai kawo musu ɗauki, saboda ba wanda yake da buƙatar Kan cewa ya tallafe su. Ƙasashen duniya manya-manya duka ba wanda yake da wani interest a wurin.
To dakta, kusan kwanan nan duk mai bibiyar ya kafafen yaɗa labarai, kusan abu da ya zama biyu a yankin Falasɗina. Da farko dai a ranar Laraba da ta gabata aka kashe wata 'yar jarida ta gidan talabijin na Al Jazeera wadda ake cewa Shireen Abu Akleh, wacce take aikawa rahotanni daga yanayin Falasɗin ita gidan talabijin na Al Jazeera. To bayan an kashe ta, wannan ana tunanin sojojin Isra'ila suka harbe ta, wannan ana cewa harsashin ya same ta a kane, kusan a take ma ta mutu a wannan lokacin. An ga inda duniya ta ce ana Allah wadai da wannan abu da sauransu, kuma ana tabbacin cewa a yi bincike, amma ta ƙasar ta tsaya tsaye gwamnati ta ce bata yadda wata ƙasa ta zo ta bincike, amma su za su bincike da cikin gida. Shin kana kallon cewa binciken da za su yi za su iya hukunta don su a wurin suna ganin cewa mutuncin Yahudi ya fi na kowa, suna ganin za su iya hukunta sojansu har su iya miƙa shi a hukunta shi ga kisan wannan 'yar jarida da
Ba zai yiwu ba. Ai Isra'ila ba ta taɓa wannan ba, ko ba za ta bari ba, kuma haka maganan dai zai tafi. Wannan magana ne kawai na kan cewa abin da suke cewa ƙaulun bila amali, kawai magana ne wanda ba za wani aiki da zai biyo baya.
Kuma ba ka ganin su Turai ba su matsa musu
ba? Abun da za su musu, saboda ai dukkansu suna amfana da Isra'ila a wurin nan. Na farko, idan za ka duba akwai ƙasashen su akwai Yahudawa a ciki. Kamar yadda nake gaya maka, yawanci masu ilimi da basira za ka samu daga wannan kabila suke na Yahudawa. Na biyu kuma suna amfana da irin ƙere-ƙere. Ko yanzu inda ka duba noma na irrigation, wato na zamani, Isra'ila tana cikin ƙasashen da ake tutiya da su, irin technology da suke amfani da shi na noman zamani.
na zamani,
Saboda haka ƙasashe da yawa ko suna amfani da su Isra'ila wajen leƙen asiri da makamai, ko kuma suna amfani da Isra'ila wajen gyara nomansu. Za ka ga da ma ana amfana da su. Saboda haka su gama 'yan lele, ba wanda zai taba su. Ga kuma uwa uban Amurka tana ɗaure musu gindi saboda concentration na Yahuda a wajen da kuma irin tasirin da suke da shi da kuɗin da suke da shi da
To kusan wani abu da ya ba wa duniya mamaki, lokacin da ake jana'izar ita wannan 'yar jaridar a ranar Juma'a a nan gabashin birnin Kudus, inda aka binne ta bayan an mata sallah a cocin nan ta birnin Kudus. An ga inda jami'an tsaron Isra'ila suka dinga dukan Falasɗinawa da suke har ma an kusa ita akwatin da yake ɗauke da gawar ta ma sai da aka kusan yadda shi a ƙasa, ba don wasu ƙoƙarin sun tallafo ba. Amma ba a ga irin Allah wadai da irin keta haƙƙin mutane domin masu sallar jana'iza da aka yi daga su ƙasashen duniya ba. Kuma me yasa Isra'ila take irin wannan cin karanta ba baka?
Yan lele ce ai. Ai Isra'ila yan lele ce. Bayan da za a yi a ce da Birtaniya da Amerika su bari a ciwo Isra'ila mutunci, ba zai yiwu ba. Wannan alaƙa ba za su taɓa bari ba. Yawwa, sai dai in za a ce kawai a musu fin ƙarfi a zo ana mara idan baka cewa Isra'ila na tana da nukiliya, an ba ta fasaha da kuma makamin nukiliya din saboda kare kanta a wannan wurare. Kamar yadda na ga maka kuma, a bayan da za a yi a samu wannan tasiri saboda ƙasashen Larabawa kansu a rabe ki, ba sa iya magana. Kwana-kwana ai Sudan ma ta mai da hulɗar jakadancinta da yana cikin shari'i da Donald Trump ya samu ta kafin ya sauka.
Amma dai har yanzu ba ga tasirin wannan ba, saboda su dama ai waccan gwamnatin ta prime minister wancan da ya tafi, ai ita ta mai da su kuma sojojin har yanzu ba a ga sun yi wani abu ba. To dakta, mu kalli batun ɗan siyasar duniya. A gefe guda an ga irin cin kashi da kashe mutane da Isra'ila suke a Palestine, a gefe guda kuma dan mamaye da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin nan, wanda ya sa ƙasashen duniya suka yi ca ana ta faman sawa ita ƙasar Rasha takunkumi, ana ta tura makamai zuwa Ukraine da sauransu. In ka kwatanta su guda biyan, za ka ca kusan idan ana kallon Rasha suna cin zarafi a Ukraine, Isra'ila ma tana cin zarafi a Palestine, amma ba a ga taimakon, amma kusan rufe hanyar ma, tunda kusan hanyar da take shiga daga Sinai ne ta shiga Gaza ita ce kusan hanya ɗaya tilo mafi yawa ta ƙasa wacce ake shiga ita yankin ƙasar Palestine da sauransu. Wani lokacin kawai sai a waye gari Masar ce ta rufe wannan hanya, babu shige ba fita da sauransu. Amma kuma a gefe guda kuma an ga irin taimakon da ake wa Ukraine akan cewa Rasha ta zalunce ta, bayan kuma ga wannan zalunci, amma da har yanzu ba a ga wani mai da martani ba. Me yasa aka mai da hankali akan wancan, wannan kuma ake dukan jaki ana barin teki?
Shine siyasar duniya kenan. Siyasar duniya dama haja ce ai na biyan buƙata, ba wa dama an ce za a adalci ba ne, ba adalci a cikinsa, ba kuma sanin ya kamata. Abin da ake taɗi shine menene muradunka. Kasuwa ce ta muradu.
Saboda haka yau muna gaba, gobe kuma za mu zama abokanai saboda muradunmu ya zama ɗaya. Wannan shine ake cewa international politics. Yawa, saboda haka muradu na ƙasashen su kansu Isra'ila da wasu ƙasashe na Laraba ya zama ɗaya, saboda haka za su zama abokanai su gallaza Falasɗina. Misali, in za ka duba Masar da Isra'ila, suna sharing intelligence, saboda ita Isra'ila tana taimaka musu wurin murƙushe masu kishin addini, masu tsatsauran addini. Su kuma saboda haka za su taimaka musu wurin kan cewa kada Falasɗina su ma su samu makamai, su samu wala. Saboda haka abu ne na ra'ayi na kan cewa menene bukatunmu. Wannan shi yake gudanar da siyasar duniya, ba wai adalci ko ya kamata ko gaskiya ba.
To a gurguje, Dakta, duba ga Duba ga lokacin namu yana ta hararan mu, a gurguje, me ne kake gani yanzu? Kusan za a iya cewa kwanan nan mun ga ƙasashe wanda suke dan makotaka da Rasha irin su Finland duk sun mika takardar buƙata shiga ƙungiyar NATO. To amma ga an ga mai da martani mai zafi daga ita ƙasar Rasha, wanda ta katse wutar lantarkin da ke ba ƙasar Finland. Dama daga nan kusan fiye da kashi 40 ko 50 na wutar lantarkin na Finland daga Rasha ake ba su wutar lantarki, an kashe, an katse ta, amma kun hayin sun tsaya sun mika tahoto cewa za su shiga ƙungiyar NATO. Me yasa ake ta rigirin shiga ƙungiyar NATO ne a yanzu?
Yanzu sun riga sun tsorita. Abin da ya samu Ukraine ɗin nan da kuma propaganda da ƙasashen Turai suke ta yi, dama suna son faɗaɗa ƙungiya, da kuma sai dama ta faru. Ai ana gama tunzura Ukraine din kan cewa ta yi ta wa Rasha haka yana cikin tsari da ake so a cimmawa, saboda dama waɗannan Balkan states dama akwai wani yarjejeniya na kan cewa ba za su shiga ko ina ba saboda a zanna lafiya, saboda suna kusa da Soviet Union.
Bayan lokacin rushe tarayyar Soviet.
To da Soviet Union ta je ta rushe, da Rasha ta je ta kai complaint Majalisar Ɗinkin Duniya, sai aka ce ai wancan tsari din da Soviet Union aka shiga, ba da Rasha ba. Yanzu ku kuma sunan ku Rasha, saboda haka za mu ci gaba da faɗaɗa Turai. Su kuma Rasha suka ce idan Turai ta ci gaba da faɗaɗa, to wato Rasha tana cikin hatsari, tsaronta yana cikin hatsari, tattalin arzikin tana cikin hatsari, kai ci gaba da ma zaman Rashan ma yana cikin hatsari. Saboda haka shi ta ce ba za ta yadda ba waɗannan inda dama ba ruwansu din su ci gaba da zama ba ruwansu. To amma yanzu muna ganin kan cewa abubuwa sun canja, ba mamaki muna tsammani kan cewa yaƙi ya faɗaɗa, don ba mamaki Vladimir Putin ya sake kai hari waɗannan ƙasashe.
To masu kallon mu da sauraron mu, dole nan za mu jalin zamu wannan shirin. Dr. Abdulkadir Sale, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode da wannan dama da aka bani.
A madadin hukumar gudanarwa ta wannan tagwayen tashoshi guda biyu, wato Progress Radio da kuma Progress Television International, wacce ta ba da damar don aka muku wannan shirin. Naku a kullum Abdulkadir Ali Shehu da na saba shirin wannan shirin nake ga wata nake cewa mu kwana lafiya.